Mutumin kwata kwata aka kaɗo shi.
Alhamdulillah, kura ma gidan gonansa.
Allah ya da wannan gidan kajin farka zai kawai iga gidan kajin irin annoban nan ta same su ta sun mutu.
Ga kuɗin ka nan.
Yanzu saboda kuɗin nan da kika yi wannan tafiya da me kan kawai ki min transfer.
Yanzu shi kenan ka sallame ni kenan in tashi in tafi?
Eh, ƙwarai ka.
Eh fa ka ce.
In kina so ki zauna, ba wani abu, ai sai ki zauna.
Wai wannan haɗuwan dai da kuka yi shine na farko.
Na fara aikin wuta 1901, na je na kama cable 33 cable, ashe wani a kayan ji ya mai da wutar kawai ta rufe. Ina rikewa da baki sai ku dam, a nan na samu wannan matsalar ƙaƙarin nan.
Sauti na muryar ki.
Kai kai kai, na ku samu awara.
Sabuwar sista ɗin mu ce mana ta ga mana.
Kamar ya ta ƙare ga auren na kallo mu ta ƙare.
Wai wannan awarar ai ba ta siyarwa ba ce.
A yi baban kuma dole ka ci wannan abinci. Ba zai yiwu mutum yana cikin ɓacin rai kuma a yi masa wannan girki daka da kankaji haka kuma ya ce ba zai ci ba.
Na Salamatu, ga hubbina wanda zan aura kwanan nan ba da daɗewa ba.
Insha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ai ba iya gidan gona kawai ya saida ba, duk wata kadarorin shi da ka sani gaba ɗaya duk ya kabar ya gama saida su.
Inda za ni wani sirri ne na wani kaina. Ni dai abin da na sani, na riga na rubuta amana da zan baka akan iyalina.
A halinku da irin bin diddigin ku, ka bi min shi zuwa tashan mota a gano ina wace mota ya hau. Ga 1000, kana gama aiki 500 ɗinka na ajihunka.
Stop. Kawai ka faɗa min abin da kake so ka faɗa min. Batun wani in kwantar da hankali na duk ba shi ba ne.
Mai mace ɗaya aminin goro ne. To ni tun kan ayi ma wallahi har na fara jin fuka-fuki na biyu sun buɗe wallahi.
Na'ima abokiya ta zama.